Da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigi ta rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai wa ruhi garkuwa? Zuciya ta barin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shin me ke faruwa? Me ke sanya damuwa? Me ke zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.
Ƙanina, ka daina zubar da hawayenka. Na yi ma alƙawari na fasa tafiya don zauna da kai daga nan har iya tsawon rai da mutuwa.
Na gode yaya da kamun wannan alfarma.
Amma ka sani, daga ni har kai za mu yi rayuwa ne cikin baƙin ciki da takura a cikin garin nan. Domin za mu yi rayuwa ne kawai mu biyu, daga ni sai kai, ba tare da mun yi aure ba. A halin da muke ciki, babu wani uba da zai yarda ya ɗauki 'yarsa ya ba a halin gidanmu da niyan auren sunna.
Ka daina faɗin haka yaya. Duniya da faɗi, haka mutanen cikinta ma suna da yawa.
Ƙanina, kana faɗin haka ne kawai don ka faranta mu, amma kai ma ka san gaskiya. Ina ƙaunar ka ne, ina ƙaunar ka shi yasa ba zan iya barin ka. Kyakkyawan fuska mai ɗauke da nagartaccen asali. A duk lokacin da na kasance da ke, manta komai nake a rayuwata, na shiga wani lissafi. Babu abin da ƙwaƙwalwata take tunani, take lissafowa sai kyan dirinki da kuma tunanin yaushe ne zan raba ki da gidanku zuwa sabuwar majami'a. Mu kasance daga ni sai ke muna bautan Ubangiji.
Masoyina, ban san daɗin duniya ba sanda na haɗu da kai. Ban san cewa soyayya ita ce mafi girman ni'ima ba sai da ka shiga cikin zuciyata. Kai ne bugun numfashina, kai ne jinin da ke motsi a jikina. Yanzu rayuwata ta zama dole sai da kai. Da Allah Abdul, kada sai tafiyar mu ta yi nisa da kai ƙarshe ka juya min baya.
Babu wannan zance tsakanina da ke. Ina so ki sani, ke tamkar numfashi ne a tattare da ni. Ni da ke mutuka raba ne. Babu wani ƙaddara ko masifa ta isa ta raba mu. Raba zuciyata da ke tamkar raba gangan jiki da ruhi ne.
Kai ba gwal ba, kai ba zinare ba, kai ba azurfa ba, amma duk ka fi su haske a cikin zuciyata.
Maryam, babu wannan zancen tsakanina da ke. Domin ina so ki san cewa ke ce bugun numfashina. A koda yaushe ban da burin da ya wuce na ga numfashina naki suna gauraya a guri ɗaya. Maryam, ni da ke tafiyar mu tafiya ce mai dogon zango wacce ba ta da ƙarshe. Ina so ki sani ni da ke mutuka raba ne. Babu wata ƙaddara ko masifa da ta isa ta raba mu. Raba zuciyata da ke tamkar raba gangan jiki da ruhi ne.
Ina son tafiyar mu ta kasance tafiya ce mai dogon zango, Abdul. Ina son ka, ina ƙaunar ka, kuma ina alfahari da kai.
Zuciya da ruhi duk naki ne. Na baki rayuwata, ja ni ki kai ni duk inda za ki je, zan bi ki.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.
Kalamanka masu daɗi Abdul sun yi tasiri a cikin zuciyata. Dole za ka dawo gare ni Abdul. Idan ma baka dawo ba ni zan bi ka.
Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa.
Sani, na zuwa haka.
Wannan wani irin tambaya ne? Zaman ki nake?
Haba ƙaramin ango, muna faɗa ne kuma?
Waye ƙaramin angon naki? A'a, ni ba ni da alaƙa da ke, ki je ki nemi ƙaramin angon ki.
Wai me yake faruwa ne sai sha min ƙamshi kake yi?
An sha ƙamshin.
Abdul na ciki ne?
Ban sani ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Maryam. Lafiya? Ya kuma kika zo a gidanmu?
Zuwa ne na ganka Abdul. Yau tsawon sati guda kenan idona bai yi tozali da naka ba. Na gagara cin abinci, na gagara bacci.
Kin ga Maryam, dan Allah, fice daga gidan nan. Yanzu bana son wani alaƙa da ya sa kina kusanta inda nake. Kin gane ko?
Abdul, ka dawo hayyacinka. Ka dawo hayyacinka ka ji da me na zo maka da shi.
Kin ga Maryam, da Allah dakata. Babu amfanin sauraron abin da ba zai amfane ni ba. Babu amfanin nutsuwa akan abin da ba zai amfani a rayuwata ba. Kawai ki fita daga cikin gidan nan.
Kar ɓacin rai ya sa idonka ya rufe ka manta da alƙawarin da yake tsakanina da kai. Abdul, laifin wani kada ya shafi wani. Idan ka bar ni ba zan iya jurewa ba saboda ni ina son ka ko kai baka so na.
Wani irin soyayya? Menene amfanin soyayya da kike min? Duk da kina sona, iyayenki ba sa sona. Kin ga soyayya ya zama ta banza kenan tunda burin mu ba zai ci gaba. Kin ga Maryam, da Allah mu bar wannan magana kawai. Mu bar wannan magana kawai. Babu wata zancen soyayya tunda iyayenki ba sa ƙaunata.
Abdul, kada ka damu da maganan iyayena. Dole su bar ni su haƙura na aure ka.
Da Allah dakata Maryam. Ki daina yaudaran kanki ko kuma in ce mu daina yaudaran kanmu. Babu wani zancen aure tsakanin da ke domin duk yaudaran kanmu muke. Abin da ke kawai nake so ke ki haƙura da ni kamar yadda ni tuntuni riga na haƙura ke a cikin zuciyata. Kowa ya kama gabansa kawai.
Ƙarya kake yi Abdul. Dole sai ka dawo gare ni kuma wallahi sai ka aure ni. Tun da ka ɗanɗana min daɗin zama da kai, to wallahi baka isa ka bar ni ba.
Haka kika ce? Haka kika ce? Fita daga gidan nan da ce.
Ba zan fita ba.
Fita!
Ba zan fita ba sai dai ka mun duk abin da za ka mun, ba zan fita ba.
Okay. Haka kika ce?
Eh, haka na ce.
To bari ki tinga miki. Na tsane ki. Na tsane ki kuma ba na son ki.
Amma ba ta da kunya wallahi. Ko a tunanin ta yanzu yana ra'ayinta ne.
Raina hankali ne kawai, amma na yi alƙawari duk lokacin da ta ƙara zuwa gidanmu wallahi sai na yi mata duka.
Tabbas na goyi bayan ka.
Haba, me zai da ita? Ai wallahi ko da a ce na ra'ayinta, wallahi sai na hana ya aurenta. Barantana ma ya ce mun baya son ta.
Marasa mutunci. Mutum ya zaune cikin sa lafiya kalau sai sun tono abin da ya daga mai hankali.
Wallahi tun da abin nan ya faru, na ji na tsani Maryam da ahalinta.
Ba dole ka tsane ta ba, ai duk abin da ya faru ita ce sanadiyya.
Ban mata adalci ba. Ta bani tausayi sosai. Dole zan je in ganta Sani.
Kar ka je yaya Abdul, kimar ka ce za ta zube.
Kima? Sani, ina ji a cikin zuciyata kamar wani mummunan al'amari zai faru da Maryam. Gaskiya ba zan iya jurewa ba, dole in je in ganta. Kai haƙuri.
Ina kishin ka, amma ba ka kishin kanka. Ina ƙoƙarin kare ma mutunci amma kana zuwa inda za a zuban ma da shi. Wannan ba soyayya ba ce, hauka ce.
Sani.
Menene? Me ya same ki? Me ya same ki? Me ya same ki Maryam? Me ya same ki? Eh? Eh? La ila guba! Guba kika sha? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu. Jama'a ku taimake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi la ilaha illa.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigi ta rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai waruyi garkuwa? Zuciya ta barin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.